Ya ɗauki tarbiyya ta tun ina ƙarami, Alhaji Bukar, sauran 'yan uwa, baƙi, malamai da duk wanda ban ambata ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika yau rana ce ta gode ma Allah subhanahu wa ta'ala don ya kama wani zango na karatu da muka sa ka'ida a wannan makaranta, shine duk yaron da ya kammala karatu, to insha Allah za mu yi bikin yayin shi. To bismillah ta'ala, bana ma Allah ya ba mu iko, kamar yadda muka taru a wannan guri, mun taru ne don kammala karatun zango da wasu ɗalibai. Duk da cewa wayannan ɗalibai alal hakika sun jima a makaranta, dan daga cikin mazan nan in za mu iya tunawa da su aka buɗe wannan makaranta, kuma wannan makaranta tana cikin shekara ta 12. Haka su ma mata, in banda irin Alawiya Abubakar, ita ne wanda daga wata makaranta ta yi transfer nan ma ta doki izu 30, ta zo muka ci izu 30 a nan, sannan kuma ta maimaita wa'incan har muka zo ga wannan zango. Sadaka babu abin da za mu gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu gode masa a bisa ni'ima da ya mana. To amma alal hakika duk abin da aka gani yana da ƙalubale. Ƙalubale shine, to ya aka wayannan yaran har suka kai ga wannan lokacin? A baya na faɗin mun share kusan shekaru 11 muna cikin ta 12. Sannan kuma da muka fuskanci yawansu suna da yawa, akwai wasu ƙa'idodi da muka shimfiɗa musu. Na farko dai mun yi kamfin ɗinsu wata 6, ranar Juma'a ma karatu muke yi, wanda suke wurin sun shaida. Mun yi kamfin ɗinsu na wata 6, mun sake bibiyan karatunsu, mun koya musu yadda ake rubutu, har mun sa ƙa'ida. Tun da lokaci ya ƙure, buƙatar mu shine yaro ya rubuta mana izu 20 da hannunsa. Sannan mun koya musu karatun tajwidi, mun koya musu ya ake tilawa, wanda insha Allah wasu hadda sun riga sun fara gangarwa hadda ta biyu. Kamar yadda aka faɗa, aiki ne riga ya same su. In ban manta ba, akwai wani almajirin Abdullahi bin Abbas yake cewa na yi karatu a gaban Abdullahi bin Abbas sai da na sauka takwas. Sadaka wannan ɗaliban, in dai ba Allah ne ya cire musu numfashi ba, to yanzu aka fara me ma aka da maza in ji karya. Saboda haka a wannan gaskiya ƙalubale ne mai wahalan gaske, wanda ni na fuskanci irin wayannan. A sakamakon haka wasu yan uwana ma wallahi sun wata 6 ba su gani ba. Sannan na biyu, mun sa musu ka'idar cewa to fa kar su ɗauka a mujarrabi kamar yadda malami na baya ya faɗa karatu suka yi. A'a, mun dai nuna musu hanyar karatu ne, wanda yana daga cikin kyaututtukan da za mu ba su. Wannan littattafa da ake gani, akwai littattafa guda biyar ƙanana ne. Akwai Hidayatul Mustafida, yana koyar da tajwidi ne. Akwai Usulu Salasa, yana koyar da.